Yau da muna Asabar ne 2 ga watan Jumada Akhir na shekara ta 1445 bayan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala ya hore wa ɗan adam abin da ke sama da ƙasa domin ya zanto mai amfani gare shi, ya taimaka masa a rayuwarsa ta duniya, kuma da yadda zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, ya kuma nemi yardarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan bayan ya halicci ɗan adam tare da manufar ya bauta masa shi kaɗai. Ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ce ya hore muku abin da ke sama da abin da ke ƙasa duka daga gare shi ne, wato daga halittarsa ne. Don haka dukiya take falala da kuma alkhairi da Allah subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam, kuma ya ɗora ɗan adam a matsayin wakili akan wannan dukiya domin ya sarrafa ta, ya gudanar da ita cikin abin da zai zama ya amfanar da shi, ya kuma amfanar da ‘yan uwansa, ya zamanto kuma tsani zuwa ga samun yarda Allah. To amma akan samu waɗanda dukiyar takan zama musu tsani ne zuwa ga neman fushin Allah subhanahu wata'ala. Sukan yi amfani da dukiya wajen yaƙi da gaskiya, yaƙi da addinin Allah, yaƙi da masu gaskiya, yi amfani da dukiya wajen yaɗa ɓarna. Tarihin ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yadda wasu daga cikin waɗanda Allah ya hore musu dukiya a hannunsu suka riƙa amfani da dukiyarsu wajen yaya za su yi su ɓatar da mutane, ya za su yi su lalata mutane, ya za su ci gaba da bautar da mutane. Daga cikin irin waɗannan akwai Fir'auna, wanda Allah subhanahu wata'ala ya danƙa mulkin Masar a hannunsa. Ya riƙa amfani da wannan mulki da yake hannunsa da dukiyar da take hannunsa wajen ya gallaza wa mutane, wajen ya cutar da mutane. Ya ci gaba da amfani da dukiyarsa kuma bayan Allah ya aiko Annabi Musa wajen ya ga ya yaƙi Annabi Musa alaihi salam, ya yaƙi gaskiyar da ya zo da ita. Wanda har ta sa Annabi Musa alaihi salam a ƙarshen al'amari ya yi addu'a mummuna akan Fir'auna da dukiyarsa da jama'arsa. Ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Annabi Musa ya ce, ya Ubangijinmu, ka ba wa Fir'auna da jama'arsa ƙyale-ƙyale na duniya da dukiya, ya Ubangiji, domin su ɓatar wato da mutane daga kan hanyarka, liyudillu an sabilik, su ɓatar da mutane daga kan hanyarka. Sannan ce rabbana tmis ala amwalihim, ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, ka gusar da dukiyarsu, ka bice dukiyarsu gaba ɗaya, washdud ala qulubihim, ka tsananta akan zukatansu, fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim, ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Nan za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin yadda Annabi Musa alaihi salam ya ga yadda Fir'auna yake amfani da dukiya wajen ɓatar da mutane, yake amfani da dukiya wajen yaƙi da gaskiya, yake amfani da dukiya wajen bautar da al'umma. Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa Allah subhanahu wata'ala abin da Allah ya fi shi saninsa, yake cewa ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala, ka ba wa Fir'auna da jama'arsa ƙyale-ƙyale na duniya, ka ba su dukiyoyi, amma abin da suke yi da dukiyar nan ba abin da zai zama amfani ga al'umma ba, sai abin da zai cutar da al'umma. Li yudillu an sabili, su hana abin tafarkinka, su batar da mutane, su shashantar da mutane, su riƙa raba musu dukiya domin su yi musu biyayya.
Haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa duk masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da addinin Allah, masu yaƙi da gaskiya, waɗanda suke maƙiya ci gaban al'umma, amfani suke da dukiya a koyaushe na ga cewa sun yi nasara akan manufofinsu, akan miyagun manufofinsu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta suna kashe maɗuɗiyar dukiyarsu domin su toshe hanyarka, su toshe hanyarka, liyudillu an sabilik. Allah ce fasayunfiqunaha, za su ci gaba da kashe kuɗin, za su ci gaba da kashe kuɗin, kuɗaɗe, thumma takunu alaihim hasra, sannan dukiyar ta zama musu nadama, thumma yughlabun, sannan kuma a yi nasara a kansu, sannan a ranar gobe kiyama a tattara su zuwa wutar jahannama. Kaga a nan ƙarara Ubangiji subhanahu wata'ala yana labarta mana cewa kafirai a ko'ina a koyaushe sukan yi amfani da dukiya wajen yaya za su yaƙi gaskiya, ya za su yaƙi addinin Allah, ya za su yaƙi masu addini, ya za su yaƙi adalci. Ba don komai ba don su ga cewa sun yi nasara a cikin fafutukar da ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, dan su toshe hanyar Allah, su hana mutane su gane addinin gaskiya domin su ci gaba da bautar da mutane, su hana mutane su gane gaskiya domin su ci gaba da zalunta su, hana su mutane su gane haƙoƙinsu domin su ci gaba da cinye haƙoƙin jama'a, su hana mutane su gane masu gaskiya domin kada su goyi bayansu. Ita ce mummunar manufa ko kuma mummunar hanya da ake amfani da dukiya wajen a ga cewa an yi ɓarna, an hana gaskiya, an hana masu gaskiya sakat. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin alkawarinsa ya nuna cewa wannan dukiyar da za a kashe, da za a ɓatar, da za a ɓatar wajen a yaƙi Allah, a yaƙi manzansa, a yaƙi masu gaskiya, to ƙarshe za ta zamo nadama ga waɗanda suka kashe ta, dan kuwa ba za su yi nasara ba. Ƙarya babu inda take zuwa, komin yadda ta yi tsiri a lokaci guda za a ga cewa ta baje, ta gushe. Allah subhanahu wa ta'ala cewa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kace gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta kau. Daman ƙarya mai kawuwa ce ba wacce take zama ba. Allah ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Allah ce daman kumfa haka take tafiya a banza, amma abin da zai amfanar da mutane shi yake zama a bayan ƙasa. Saboda haka ko da ruwa ne aka ruwa ne ya je ambaliya, to kumfar za ta tafi a banza, amma ruwan da zai amfani shi kuma zai ci gaba da zama a bayan ƙasa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wasu suna amfani da dukiya wajen su yaƙi addinin Allah, su yaƙi masu gaskiya, su yaƙi gaskiya, su yaƙi adalci, su tabbatar da miyagun manufofinsu, su bautar da al'umma. Wanda suke amfani da dukiya wajen su hana tsayawa da abin da yake wajibi, daga cewa sun dakatar da masu faɗar gaskiya daga faɗar gaskiya. Ce wane yana faɗar gaskiya ko su wane suna faɗar gaskiya, to ya kamata a dakatar da su ta hanyar a yi amfani da dukiya. A ba su dukiya su yi shiru, kar su ƙara faɗar abin da suke faɗa, kar su ƙara goyon bayan gaskiya ko masu gaskiya. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da kiran gaskiya, ya zo da da'awa ta musulunci, a lokacin Ƙuraishawa sun yi gangami, suka yi wato mitin cewa ya kamata su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tayi. Wataƙila wannan abin da yake yi in aka yi masa kyakkyawan tayi zai sallama. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake gaya mana. Suka tura a gaya masa cewa idan har dukiya yake so za su tara masa dukiyar da sai ya fi kowa dukiya a cikin Larabawa.
Ko ina sai an yi labarinsa. Aure yake so ko mata yake so, za su aura masa matar da suka fi kowaɗanne mata kyau. Idan shugabanci yake so, za su take masa baya, amma da sharaɗin ya daina sukan ababen bautarsu, ya daina sukan allolinsu. Wannan shi ne tayi da ake yi wa masu kira zuwa ga gaskiya a ko'ina, a koyaushe, masu son faɗar gaskiya, masu son su ga an yi gaskiya. Ba mai sauƙi ne a yi musu tayi da dukiya, cewa in za ka bar abin da kake yi, ko za ka daina faɗar abin da kake faɗa, ko za ka dawo ka goyi bayan mu, ko za ka yi shiru, to za mu ba ka abin da za ka yi alfahari da shi, kowa ma ya ganka da shi zai, wato za ka yi masa alfahari da shi. Haka nan dukiya ana amfani da ita wato wajen mutum ya yi uzuri da kulawa da ita da tsare ta wajen ya ƙi sanin abin da ko ya aikata abin da yake wajibi a kansa. Wasu mutane maimakon dukiya ta amfane su wajen ta sama musu damammaki na yadda za su san Allah, na yadda za su taimaki kansu, taimaki al'umma, taimaki addinin Allah. Maimakon dukiyar ta zamo a haka a hannunsu, sai ta zamo wata dukiya ce da za ta hana su aikata aikin da yake wajibi a kansu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa Makka domin Fathu Makka, wasu daga cikin mutanen ƙauye da dama waɗanda imani bai ratsa zuciyarsu ba sun ƙi fita su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama domin tsammaninsu idan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi wannan tafiya, to ba za su sake dawowa Madina ba, da za a kashe su a ƙarar da su a can. Saboda haka suka sa wani mummunan zato a zuciyarsu dangane da fitar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah subhanahu wataala sai yake bankaɗa asirinsu, yake cewa sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Allah ke gaya masa in ya dawo ga abin da za su gaya masa. Al-mukhallafuna, waɗanda aka bari suka ƙi fita tare da Annabi zuwa Makka, ba da jimawa ba za su zo suna ce masa shagalatna amwaluna, dukiyarmu ce ta shagalar da mu da iyalanmu. Mun tsaya kula da dukiyarmu ne da kula da iyalanmu, don haka muka kasa samun damar fita tare da kai. Fastaghfir lana, don haka nema mana gafara. Wannan magana da baki kawai suke faɗarta, amma ba ita ce a zuciyarsu ba, ƙarya suke yi. Sai yasa Allah ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abinda suke faɗa da bakinsu shine abin da ba, wato ba shine abin da yake cikin zukatansu ba. Shahid a nan shine yadda suka yi amfani da dukiya wajen su ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukiyarsu ta shagaltar da su, suka ce sun tsaya kula da dukiyarsu ne, saboda haka ba za su iya bin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani aiki mai muhimmanci irin wannan. Wannan shine faɗar Allah subhanahu wataala alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Yawan tara dukiya ko yawan tara ‘ya'ya ya shagaltar da ku sai lokacin da kuka ziyarci maƙabarta ko kuka ziyarci kaburburanku. Haka nan wasu suna yin amfani da dukiya domin su ribaci zukatan wawaye, su sama wawaye burace-burace na banza, su riƙa yin wasu abubuwa da dukiyarsu domin wawaye su ma su riƙa tunanin.
Nabi ya ce da mutumin da Allah bai ba shi dukiya ba, bai ba shi ilimi ba, bai san Allah ba kuma ba dukiya tare da shi, sai yake ganin wancan da yake da dukiya da yawa a hannunsa yana yin abin da ya ga dama, ce ina ma ina ma ni ma Allah ya bani dukiya irin ta wani in yi irin abin da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shi ma ya ci gajiyar niyyarsa, wato mummunan niyyarsa. Wasu suna amfani da dukiyarsu wajen su ƙara ɗala tunanin mutane, suna ganin dukiyarsu ce za su yi abin da suka ga dama da ita. Babu shakka waɗannan su ma suna amfani da dukiya ba inda Allah ya ce a yi amfani da ita. Waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su dukiya ba za su taƙaita dukiyarsu ba cikin ayyuka na halal, cikin ayyuka waɗanda suke na taimako, cikin ayyukan da za su samar musu yardar Allah da Allah, sai dai su yi abin da suka ga dama da dukiyarsu, su yi almubazzaranci, su lalata dukiya inda ya kamata, wato su lalata ga inda ya kamata su yi amfani da ita. Waɗannan su ma Allah yana ba mu labarin su lokacin da mutanen Annabi Shu'aibu wanda ya zo ya same su suna bin hanyoyin da ba su kamata ba wajen tara dukiya, hanyoyin cutar da mutane da shiga haƙƙinsu da tauye musu haƙƙi wajen tara dukiya. Da ya musu wa'azi sai suke cewa ya Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu Shu'aibu, sallar da kake yi ne, wato ibadar ka da kake yi ce take sa ka kana umartar mu mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma mu yi abin da muka ga dama da dukiyarmu? Wato a nan suna ganin cewa bai dace ba ya musu wa'azi akan cewa su kula da dukiya, su neme ta ta hanyar da ta dace, su kashe ta inda ya dace. Suna ga cewa dukiyarsu ce, a bar su su yi abin da suka ga dama da ita. To akwai waɗanda haka rayuwarsu take, bayan Allah ya ba su dukiya ba sa son su ji gaskiya ko su gaya musu ga yadda ya kamata su yi da dukiyarsu. Su a wurinsu dukiyarsu dukiyarsu ce, don haka a bar su su yi abin da suka ga dama da ita. Ce an naf'ala fi amwalina ma nasha, bi abin da muka ga dama da dukiyarmu. Saboda haka za su yi almubazzaranci, za su yi israfi, za su wuce makaɗi da rawa, za su yi abin da suka ga dama da dukiyarsu. Shaiɗan zai yi tarayya da su a cikin wannan dukiya. Wa sharikun fil amwali wal aulad da Allah ce zai tarayya da su a cikin dukiyarsu. Saboda haka ita dukiya wani abu ne da Ubangiji subhanahu wataala yake taimakawa ɗan adam da shi domin ya nemi lahirarsa, domin ya nemi kusanci da Allah subhanahu wataala, domin ya sami yardar Allah, domin wasu su samu taimakonsa, su yi masa godiya, su yi masa kyakkyawar addu'a. Ba abu ne da Allah ke sanyawa a hannun mutum ba don ya riƙe shi a matsayin makamin da zai yaƙi Allah da shi, yaƙi annabinsa, yaƙi mutanen kirki, ya kuma taimaka wa shaiɗanu da wannan dukiya. Duk wanda ya haka to ya sani cewa dukiyarsa za ta zama masa nadama ranar gobe kiyama. Allah ka kiyaye shi.
To amin summa amin, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wacce take cewa malam, ce mahaifiyarta ba ta da ƙarfin samun abinci, ‘yarta kuma tana da aure, to za ta iya ɗiba ta aika mata daga abincin gidan mijinta?
A asali abincin gidan miji mace ba ta da damar ta ɗaukan masa abinci ba tare da izininsa ba, tare da yardarsa ba. Abincin gidansa abincinsa ne shi da iyalansa. Baya halatta wacce ta ɗauka ta ba ma wani sai da izininsa. In ya yi izini, ko da ya izini a keɓance ko ya izini na gaba ɗaya, izini a keɓance ce ɗauki ɗauki abin nan ki ba ma wane da wane da wane, ko kuma a'a Duk sanda kika ga wani wanda yake buƙatar taimako, ki ba shi a cikin abincin nan. Wannan izini ne wanda yake a dunƙule, to wannan ya halatta duk wani wanda ta ga yana buƙatar taimako ta ba shi. Amma in ba wannan izinin ta samu ba, baya halatta ta ɗauki wani abu na gidan mijinta ta bayar, wannan zai zama cin amana ce.
Sai wannan yake cewa shi kuma tambaya yake akan bambanci tsakanin tuba da kuma istighfari.
Tuba, aka ce tuba ana nufin mutumin da ya yi laifi, ya san ya yi wa Allah laifi, ya aikata wani abin da Allah bai baya so, Allah ya haramta masa, ko ya bar wani abin da Allah ya wajabta masa ya ƙi ya yi lokacin da ya kamata ya yi. To shine tuba, ya dawo ya yi nadama akan wannan abin da ya yi, ya alkawarin ba zai sake ba, ya gyara wato gabansa. Wannan shine tuba. Mutum ya daina abin da yake al-iqla'u an dhanb, sannan kuma ya nadama akan abin da ya riga ya wuce na laifinsa. Wannan shine ake cewa tuba. Istighfari shine mutum ya nemi Allah ya rufa masa asiri game da zunubansa. Muna zunubi, akwai zunubin da mun san mun yi, akwai wanda mun san ma mun yi shi ba amma mun yi shi, ko wanda mun yi mun manta. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe maka, wato ya rufe maka wannan zunubin, ya zanto bai bankaɗa shi ba. Yawma tublas sara'ir, ranar da ake bankaɗa asiri, bai bankaɗa wannan zunubin ba, bai fito da shi ya nuna wa mutane ga laifinka ba, sannan ya maka afuwa. Don haka wannan shine gafara, shine gafara. Istighfari neman wannan, ya ce astaghfirullah, ina neman gafara, wato ina neman Allah ka sitirta min zunubi na, ka rufe min shi, sannan ka yafe min daga ƙarshe. Wannan ita ce gafara. Saboda ita ce neman gafara, mutum yana yin ta ne ga zunuban da wasu ya manta ma ya yi, wasu kuma ya san ya yi bai tuba ba, wasu kuma bai ma san ya yi ba. Wannan ita ce shine istighfari. Haka shi tuba wani zunubi ne da mutum ya san ya yi shi, ya ce Allah na yi kaza, na yi kaza, Allah ka yafe min, ya alkawarin ba zai ƙara ba, yi nadama. Wannan shine tuba. Shi istighfari wani abu ne da mutum yake nema na a rufe masa asirin zunubansa, da wanda ya sani da wanda bai san su ba. Amma a wani lokaci aka amfani da kalmar gafara a gurin tuban, takan zo da ma'anar tuba. Kamar faɗar Allah, wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina da kuka yi wuce iyaka wajen saɓon Allah, kada ku fitar da rai daga wato daga la taqnatu min rahmatillah, kar ku fitar da rai daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To ana nufin gafara, ana nufin tuba, saboda shi tuba shi kaɗai ne yake shafe dukkan wani laifi. In mutum bautar wani Allah yake, in ya tuba shi kenan ya shafe duk abin da ya yi. Idan mutum shirka yake yi, yana haɗa Allah da wani, in ya tuba ya shafe masa duk abin da ya in zina yake, in sata yake yi, in ya tuba ya shafe masa. Wannan ita ce tuba. Ita tuba har kafirci, shirka, duk abin nan, duk yana abin nan, tuba yana amfani. Amma ita gafara ba a yin ta sai ga laifin da bai kai shirka ba. Mutum ya ce Allah ka gafarta min zunubaina, Allah zai gafarta masa, amma ban da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ayi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai haka ba ga wanda ya ga dama. To waccan ayar da ta ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To cewar yana gafarta zunubai gaba ɗaya wanda ya ƙunshi hadda shirka da kafirci, ya nuna kafara ana nufin tuba. Ma'ana Allah yana karɓar tuba ga abin nan, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ka gaya ma kullil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suka kafirta in yantahu, in suka daina abin da suke na kafirci, yughfar lahum, za a gafarta musu abin da ya gabata. Kaga yughfar alan ma'ana za a karɓi tuban su.
A gafarta musu abin da ya riga ya wuce. Saboda kalmar gafara wani lokaci takan zo da ma'anar tuba, amma dai in kowacce aka ware ta aka yi ba ta ma'ana, to wannan yana nufin ka daina abin da kake na laifi ko ma wani iri ne, duk girmansa, ka yi nadama shine tuba. Wannan kuma ka nemi Ubangiji ya rufa maka wasu laifuffuka da kai wanda wasu ma baka san da su ba, Allah kai ya tona maka asirin su, wannan ita ce gafara.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, idan mutum ya rasu a wata ƙasar ta musulmai aka yi masa duk abin da musulunci ya tanada na jana'iza, to daidai ne a yi masa salatul ghaib a garin sana'o'i?
Abin da ya tabbata a sunna shine lokacin da Annajashi sarkin Habasha ya rasu, ya rasu a cikin mutanensa waɗanda ba musulmi ba, mutanensa Kiristoci, yana mai ɓoye imaninsa, ba su san cewa mumini ba ne, san cewa ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, suna zaton yana akan addininsa. Labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi wahayi, aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wa sahabbai, an sanar da ni mutuwar ɗan uwanmu na ƙwarai, ɗan uwanmu na ƙwarai salihi Najashi. Saboda haka ya kirawo sahabbai suka yi sahu uku suka yi mai sallah. Wannan ita ce salatul ghaib. Salatul ghaib kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ga wani wanda ya mutu a tsakiyar kafirai, ba a samu an yi masa jana'izar da ake wa musulmi ba. To wannan sai a yi masa salatul ghaib kamar yadda Annabi ya yi ɗin nan, haka ya kamata a yi. To haka nan duka wani wanda zai mutu a wurin da ba a tsammanin an kula da shi an masa sutura irin ta musulunci, to ya halatta a yi masa salatul ghaib ko da ba a tsakiyar kafirai ya musu ba. Misali a ce mutum ya mutu a dokar daji, ba a gano shi ba, ba a gano gawarsa ba, to kaga wannan ana iya salatul ghaib. Salatul ghaib ayi sallar babu shi a gaban masallata, ana iya masa sallah saboda ya mutu a inda ba a tsammanin ko ruwa ya cinye shi, ba gano gawarsa ba, ana iya masa salatul ghaib. Ko irin mutanen da ake kama su a yi garkuwa da su, bayan garkuwa da su 'yan garkuwa su kashe su, ba a sa ran cewa wanda zai garkuwa da mutum ya kashe shi kuma zai masa jana'iza, wannan hankali ba zai bayar ba. Saboda kai yawanci sun kashe za su je su zubar ne. To kaga a nan sai a mutum sallar salatul ghaibi, saboda ana da kwaran zaton cewa ba a yi masa sallah ba, ko da wanda suka kama shi din musulmi ne, amma ba a zaton cewa wannan da zai irin wannan ta'addanci zai bi kuma bayan ya kisa ya zo yana yin sallah ga wanda ya kashe. To duk irin wannan ana sallah salatul ghaib. Amma mutumin da ya mutu a tsakiyar musulmi aka yi masa sallah, wannan kuma ba a yi masa salatul ghaib. In ana so a yi masa sallah a kuma maimaitawa, to sai a je kabarinsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da wannan matar da take sharan masallaci ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, da daddare aka je aka binne ta, da safe ya zo tambaya aka gaya masa, ya je kabarin ta ya mata sallah. To na ya halatta ka je makabarta ba an binne mutum ka sake masa sallah, wannan babu komai. Amma a sake masa sallah bayan an yi masa, wannan ya saba wa yadda hadisin ya nuna, ya saba wa sunna.
To sai wani ke cewa malam, shin yana halatta wani ya taya wani azumin bakance?
Ya zama bakance shine mutum ya ɗora wa kansa azumi, ya yi alkawari tsakanin shi da Allah, in ko dai in ya masa kaza ko in ya janye masa bai ya raba shi da kaza, shi kuma zai yi azumi. Ko kuma haka kawai ma dai ba ma wani neman wani abu a gurin Allah, ya ce Allah na yi alkawarin zan yi azumi a wata sau kaza. To wannan shine bakance, shine an-nazar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda duk yayi bakancin zai yi wa Allah da'a to sai ya masa. Allah ya yabi masu cika alkawari, yufuna masu cika bakance, ce yufuna bin nazar, suna cika alkawarin da suka yi na bakance. Saboda haka mutum yana wajabtawa kansa ne. To da abin da ka wajabta kansa kuma za ka ce wani ɗaukan maka ba, ba maganar wani ya ɗaukan maka. Kai ka wajabta kanka, kai za ka yi. Ba ka wajabta kanka ka ce to wane ka taya ni, wannan ba a yi. Amma idan mutum mutuwa ya yi bai samu ya cika ba, to a nan hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin sahihai, cewa wanda ya mutu da irin wannan azumin a kansa, to wanda suke asabarsa, wanda za su ci gadonsa, waɗanda sai su yi masa, sai su yi a madadinsa.
Man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, wanda duk ya mutu ana bin sa bashi, malamai suka ce ana nufin bashin azumin bakance kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna. To wannan sai waliyinsa, wato makusancinsa wanda zai ci gadonsa, sai ya yi masa a madadinsa. Saboda haka in a wannan yanayin ne wani na iya yi ma wani, amma bayan ya yi alkawari kuma yana da rai yana lafiya ce wani ya yi masa wannan ba baya yiwuwa.
To sai wannan mai saƙon shi kuma yake cewa malam, da Allah yi wa jariri aski a rana ta bakwai a yi sadaka da kuɗi daidai nauyin gashinsa sunna ne, kuma tauna dabino a lasa wa jariri a baki shi ma sunna ne?
A yi masa, a yi aski a bayar da gwargwadon abin da aka, wato awon gashin da aka aske na azurfa. Wannan sunna ne, ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka haifi Hassan da Hussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Akan ba da gwargwadon nauyin gashin na fidda. Yanzu kusan fidda ba a amfani da ita a matsayin kuɗi ko wani abu da za a, duk da cewa ana amfani da ita amma ba a matsayin kuɗi da za ka je ka sayi wani abu da shi ko ka bayar ka amfana da shi nan take ba. Ana iya ba da wani abu na kuɗi, wani abu ne da bai zama wajibi ba in mutum ya sadaka ce, yana iya sadaka da wani abu na kuɗi a maimakon wannan. Wanda ya tabbata sunna. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam jariri ya tauna wani abu na dabino ya lakuta masa a bakinsa, wanda shine ake cewa tahnik. Sahabbai suna yin wannan saboda tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, neman albarkarsa. Wani abu ne da ya tabbata a sunna ta fuskoki daban-daban. Sahabbai suna neman albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna neman albarkar da yawunsa da kakinsa da tufafinsa da irin da wurin da ya zauna da abin da ya hau da abincin da ya ci da ruwan da ya alwala ya rage. Duk sahabbai suna neman albarka da wannan. To daga cikin irin albarkar da sukan nema wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun haifi yaro su kawo masa shi ya yi masa wannan tahniki, ya sa wannan dabino ya lakuta a bakinsa, ya sa masa a baki, hayawunsa ya haɗu da na manzo sallallahu alaihi wasallama don ya tashi da wannan albarkar. Baya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba mu ga inda wani daga cikin sahabbai shi ma akan yi masa irin wannan. Mu ga inda Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko wani daga cikin sahabbai manya an riƙa kawo masa yara yana lakuta musu wani abu a bakinsa ba. Saboda tawassuli da wani ɓangare na Annabi sallallahu alaihi tabarruki da wani ɓangare na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya tabbata a shari'a, amma banda waninsa, banda waninsa. Saboda haka in da niyyar hakan ne suka yi, to kaga da a ce wani abu ne wanda ana kuma yin sa tare da wasu, to da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sa su za su ci gaba da yi. A ce bayan sa sai na Abubakar a riƙa kawo masa, bayan Abubakar a kawo Umar, a riƙa kawo Ali ko wanda daga cikin manyan sahabbai. Amma babu wannan. Saboda haka a takaita abin akan wanda nassi ya zo a kansa, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan shi yafi zama daidai, shi yafi zama daidai. Abu na sai mai kuma ya faɗa. To.
To sai wani yake cewa malam, tambayarsa ko kuma tambayar ta ita ce take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ta ce ita shekara ta 19, tana da matuƙar kyautata wa mijin nata, amma kuma idan ta yi masa kuskure sai ya kawo mata misali da 'yar shekara 49 wacce ita ce abokin zaman nata, ya ce dole sai ta yi masa abin da ita wancan ɗin take yi masa, shi ne take neman malam ya bata shawara.
To ki ci gaba da kyautata masa. A watakila yana nuna miki cewa ga irin abin da yake so ta hanyar gaya miki ga abin da uwar gidansa take masa kuma yana jin daɗi. Idan har za ki iya yin abin da take yi masa na kyautatawar, ki kyautata masa, don buƙatar da kike yi shine ku samu fahimtar juna, ku samu ƙaunar juna, ku samu soyayya. To duk abin da bai fi ƙarfin ki ba sai ki. Sannan kuma ki haƙuri da faɗansa da zai yi miki. Ko da yana miki faɗa, kar ki ce za ki tanka, kar ki ce za ki mai da martani. Ki yi ki saurare shi, ki ba shi haƙuri, ya yi ya gama ya huce. Saboda haka ki yi abin da za ki iya yi, saddidu wa qaribu. Dole duk a rayuwa akwai na gaba da kai da shi kake wato ɗaukan izina da shi kuma kake samun abin kwaikwayo. Ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Don har da akwai wadda za ta iya yin ta yi wani abin da ya birge shi a rayuwarsa har aka kai wannan shekarun yana tunawa da ita, to ke ma kin ga kin samu abin da zaki zai haska miki abin da ya kamata ki. Annabi yana cewa al-mu'minu mir'atu akhi, mu'mini madibin dan uwansa ne. Wato ba za ka iya gane ya kamata ka kasance ba sai ka zo gaban dan uwanka, shine zai nuna maka, domin shine zai iya faɗa maka aibinka da gazawarka da inda kake yi ba daidai ba. Sai shi a karan kansa ba zai iya wa kansa maki ba, ya wa kansa jaraba, ya wa kansa maki, amma wani zai iya masa. Saboda haka ta zama miki madubi da za ki iya ga ya kamata ki yi rayuwa tare da mijinki.
To sai wannan shi kuma yake tambayar cewar, tambayar ita ce, wani irin zargi ne yake kashe aure tsakanin ma'aurata a musulunci?
Shi zargi ba a son shi, ko da ba a tsakanin ma'aurata ba. Ba daidai ba ne haka kawai mutum ya jefi wani ɗan uwansa da tuhuma. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Ace duk wanda zai ƙirƙiri wani laifi ko zunubi sannan ya jefa wani ɗan uwansa da bai ji ba bai gani ba, haƙiƙa wanda ya ɗauki wani abu na ƙire wanda yake mabayyani ko mai girma. Saboda haka shi ita tuhuma abu ne da ba a santa. Ko da ma mutum ba wanda yake na kusa da kai ba, wanda kake tare da shi kamar miji da mata. To ballantana ko miji da mata wanda a tsakaninsu akwai wani ƙwaƙƙwaran alkawari na zamantakewa, ƙwaƙƙwaran alkawari na soyayya, ƙwaƙƙwaran alkawari na girmama juna. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, da Allah ya ce suka riƙi alkawari mai ƙarfi a wajen ku. Saboda haka tsakanin miji da mata akwai al-mithaqul ghaliz. To bai kamata a ce an samu wani abu na tuhuma, an samu wani abu na zargi yana shiga ciki ba. Domin da zarar aka fara samun zargi yana shiga ciki, to wannan kuma zai girgiza yarda da juna da take tsakaninsu, zai kusan tumɓuke ma ƙaunar tsakaninsu. Wannan yarda da juna za ta zo ta tafi. Da zarar aka rasa yarda da juna kuma, to rayuwa kuma za ta yi kyau ba, za ta shiga matsaloli iri-iri. Babu wani zargi a karan kansa kawai da zai kashe aure, sai dai kuma in an kashe, in an yi abin da zai ya zama saki. Wato dan mutum ya zargi matarsa da wani laifi, ko da cewa yayi ta yi zina, kawai wannan zargin ba zai kashe, ba zai sa auren ya mutu ba. Sai in sun je sun yi li'ani a yayin da za ta zo da ciki, ya ce ba nashi ba, ce nashi ne, su zo su yi li'ani gaban alƙali. To a lokacin ne aure ya zama ya rabu, sun rabu kuma har abada. Ko kuma a'a, shi ya zama yana zarginta da wasu laifuffuka irin wannan, ya ce ya sake ta, amma in ba cewa ya sake ta ba, tana nan a matarsa. Hadisin Imam Ahmad wanda ya zo ce, ya Rasulullah, inna imra'ati la taruddu yada lamis, matata ba ta mayar da hannun mai shafa, wato wanda zai kawo mata hannu ba ta turewa, ma'ana dai ba ta da kamun kai. Sai annabi ya ce sake ta. Sai to ai ina son ta. Sai to sai suka riƙe ta. A shahid a nan kaga cewa ya sake ta, inda a ce wannan zargin kaɗai zai sa auren sai ce to ai ta zama ba matarka ba, amma sai ce talliqha. To wannan dai shine, saboda haka ba zargin da za a ce ya kashe aure, sai dai kisan auren ko mutuwar auren ta biyo bayan zargin. Wato shi miji ya ga ba zai iya ba, ya ce ya sake ta, ko ita ce ba za ta iya haƙuri da zargin da yake ba, a je ta nemi saki a sake ta, amma ba wai zargin ne yake kashe auren ba.
Sannan yake cewa malam, menene hukuncin sakin mace tana cikin jinin nifasi? Shin idan jinin ya ɗauke ta gama idda kenan, ko kuwa sai ta jira jini guda uku kafin ya zama ta yi idda?
Sakin mace tana jinin nifasi saki ne da ya saɓa wa sunna. Ana son sakin mace bayan ta yi tsarki kuma ba a kusance ta ba, a lokacin ake saki. Wannan shine saki na sunna, sannan a yi saki ɗaya, ka a yi saki sama da ɗaya. Wannan shi ake kira at-talaqus sunni. At-talaqul bid'i, mutum ya saki matarsa tana cikin jini, ko jinin al'ada ko jinin biki, ya mata saki Wannan saki ne na biɗa. Ko ya mata saki sama da ɗaya a lokaci guda, wannan shi ma saki ne na biɗa. Malamai sun samu saɓani, shin sakin biɗa yana tabbata ko baya tabbata? Jumhurin malamai, yawa daga cikin malamai ko mafi yawancin malamai, abinda suka yadda shine sakin da aka yi na biɗa an yi laifi, amma sakin ya tabbata. Ba daidai ba wanda ya yi sakin ya yi, amma kuma sakin ya tabbata. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana al'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dawo da ita har sai ta yi tsarki sannan ka sake ta. To kaga anan Annabi ya ce dawo da ita, ya nuna ta saku. In ba ta saku ba, ya ce dawo da ita, murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita. Muraja'a takunu ba'da talaq, sai an yi saki ake muraja'a. Sannan kuma a hadisin, a ruwayoyi mafi yawa, banda ruwaya ƙwaya ɗaya, ruwaya ce shadda, yana cewa ya lissafa min wannan a matsayin saki ɗaya, a lissafa min wannan sakin da ne a matsayin saki ɗaya, wato ya yi ɗaya, in ya sake dawo da ita ya sake sakin sun zama biyu. Wannan ita ce magana mai mafi ƙarfi, saɓanin maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Qayyim da wasu daga cikin malamai suka yi kai da cewa talaqul biɗi, sakin da aka yi shi na biɗa baya tabbata. Suna ganin sakin da aka yi shi ana al'ada ko sakin da aka yi mace tana jinin biki, to sakin ta baya tabbata. Magana mafi inganci, maganar jumhurin malamai, shine sakin ya tabbata, illa iyaka wanda ya sakin ya kuskure. Bangaren abin da ya shafi kuma iddata, ba za ta yi lissafi da jinin biki ba, ba a lissafa biki, jinin biki cikin lissafin idda. Saboda haka sai in ta gama jinin biki sannan ta fara ƙirgan jinin al'adarta, har sai ta yi uku sannan ta gama iddarta. Saboda haka wannan jinin bikin baya daga cikin abin da za ta yi lissafi da shi.
Sai wannan take cewa malam, ita ma'aikaciyar gwamnati ce kuma ta yi aiki a wani ɓangare na gwamnatin tarayya. Ta ce ya kamata a ƙara mata albashi na kusan shekaru 2, amma ba a biya ba duk da ta yi applying. Ta ce bara ta yi transfer daga wannan ofis ɗin ta dawo wani wurin daban, duk da ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne, aka gyara mata albashin nata, amma aka ce wancan na bayan da take bi sun riga sun wuce, ba za a biya ta ba. Ta ce to yanzu ta yi tafiya, ta ɗauki hutun da bai kamata a ce ta ci albashi ba, amma albashin ya shigo mata. Shi take tambayar ya halatta ta ci wannan kuɗin a madadin kuɗin da take bin gwamnati da ta san ba za su biya ta ba?
Da dai ta tambayi shugabanninta da suke sama da ita, wanda suke da haƙƙin su ce mata ya halatta ta ci ko bai halatta ba. Ba zan iya mata fatawa cewa ta ci ko ta ci ba, don ban san yaya rabe-raben ta yiwu ya zama kuɗin wannan na wannan ma'aikatar ne ba na waccan ma'aikatar da ta baro ba. Dole ya federal government ce take ba, amma kowanne kasansa ake ba shi, ba kaso ɗaya ba ne. Haka wannan kasansu ne, ki waɗancan da aka ba su kasansu ba su ba ki naki ba, wannan kuma na kasansu ne, su ce miki ki ci a cikin kasansu. To kamar wani ne ya kamata ya biya ki, kuma kin ce na wani, kin ce duka ai na federal government ne. Ina ga ki dai je ki samu manyan waɗanda su suke da alhakin su ce kaza akan wannan dukiya, su yi miki bayani.
To nake tambaya cewa malam, shin ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yatsu uku yake cin abinci?
Na'am, ya inganta cewa Annabi, hadisin Ka'ab ibn Malik yana cikin Sahih Muslim, yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci da yatsunsa guda uku, kuma in ya gama sai ya lashe su. Yatsun guda uku sune alwusta was-sababa wal ibham, wato babban ɗan yatsansa na tsakiya da kuma ɗan yatsansa manuniya, sai kuma babban ɗan yatsa. To da su yake ɗauka yana ci, kuma in ya gama sai ya lashe su, wanda wannan yana nuna rashin haɗama wajen cin abinci.
To nake cewa malam, menene halaccin zuba gero ko dawa ko kuma ruwa akan kabarin mamaci domin dabbobi ko tsuntsaye su ci ko su sha da niyyar mamacin ya samu lada? Shin ya abin yake a addinance?
Me ye hikimar a sa a kan kabarinsa? Saboda an sa kan kabarinsa ya zama nashi, in an saka a wani guri ba nashi ba ne, ba ya da wani amfanin zuwa akan kabarinsa. Kai da kake da rai kana iya yin sadaka kuma ka roƙi Allah ya kai ladan sadakar da kai zuwa ga wani mamaci, wannan ya halatta.
Sadaka kana iya ba wa mutum, kana iya yin abin da za ka taimaki ko da dabba ce ko tsuntsaye ne ka sayi abinci ka zuba musu sadaka, ta yi, ana iya yi. Amma meye na sai an je an zuba akan kabarinsa saboda ya zama mallakinsa? Wanda ya riga ya rasu shikenan baya mallakar komai. Dan ka zuba tirela akan kabarinsa ba a cewa nashi ne. So ba wani hikimar zuwa a sa ruwa akan kabari a saka, duk wani abu ne da ba buƙatarsa. Kuma me yasa sai tsuntsaye? Tsuntsu ko ka kawo ko ka kawo zai samu nashi a ci, amma ga mutane nan suna ta buƙata. Ka sayi hatsin mana ka je ka bayar sadaka ga mutane. Me yasa sai tsuntsaye za ka kai makabarta ka zama? Za ga akwai rashin fiƙihu da rashin fahimta na abubuwa. Sadaka ga mamaci, in dai ka yi niyya cewa wannan abu da kai sadaka ce kuma kana fatan Allah ya kai wa mamacinka ladan, Allah zai kai masa ladansa insha Allah. To amma ba buƙatar sai ka kai makabarta, sai ka zuba tsuntsu, sai ka sa ruwa, sai ka sa waye. Wannan duk wani abu ne wanda ba shi da wani asali. Ka taɓa jin cewa an kai wani tsuntsaye ko wasu abu an zuba a cikin kabarin sahabbai ko wani abu? So abin da za ka yi shine ka yi sadaka, kuma mutane a haƙƙo. Mutane yanzu suke buƙatar abinci, tsuntsu yana yawon sa, yana Allah yana ci da shi. To karan da tsuntsaye suke da shi tsakaninsu da Allah, mu ba mu da su. Law annakum tatawakkaluna haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Nabi ce da kuna da tawakkali irin na tsuntsaye da Allah ya ba ku arziki kamar yadda ya ba su. Su fita cikin su fayo ba komai, su da cikin su tsaf sun cika. Saboda haka su tsuntsaye suna samun wannan, amma mutane ga su suna ta fama. Sai ka kai makabarta har da zuba akan kabari. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan kaka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai kuma za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.